Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa kashi na 42. Ummi na rufe baki ta ji Aliyu ya amsa yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ƙarfi. Sai maimaitawa yake, wayar ta faɗi yana ta nishi da ƙarfi, sai ƙara abu take ji kamar ana dukansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu, Aliyu, lafiya, kana ina? Baya iya magana sai ƙarar kawai take ji. Kamun ta soma jiyo hayaniyan mutane sai kuma kiran ya yanke. Sun kashe min ɗa, sun kashe min ɗa. Ko dai Turhan ko kuma ita yarinya ko kuma Kamila sun kashe min ɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa da ƙarfi tana fitowa ɗakinta da gudu har tana zubewa a ƙasa ta tashi tana kuka. Turhan. Bayan Aliyu ya wuce ji ba zai iya nutsuwa ba, ya haura sama ya ɗauko mukullin mota ya sako. Ina za ka je? Gidanki zan tafi, ba mamaki Aisha tana can. Ina buƙatar ganinta, kuma ba zan sake bari ya keɓe da ita ba. Ya fice da sauri ya shiga motar da ya ɗauko mukullinta, mai gadin gidan ya buɗe masa ya fice. Fitarsa da mintuna kaɗan, Ami ta kasa nutsuwa, don haka ta ɗau wayarta ta kira direbanta, akan ya shirya mota, ta saka hijabinta ta bi bayansa. Da tsananin gudu Turhan ya isa ƙofar gidan Aliyu, ya dinga hon da ƙarfi babu ɗaga ƙafa. Mai gadi ya fito a tsorace ya leƙa. Mai gidan baya nan. Buɗe mun malam! Turhan ya faɗa da ƙarfi. Mai gadin ya koma ciki yana faɗin to Allah ya sa da ya lafiya wannan lamari da ke faruwa yau. Ya buɗe masa gate ɗin, Turhan ya shiga harabar gidan. Ko fakin ɗin kirki bai ya fito daga mota ya doshi ƙofar falon. Ya tura ƙofar ya shiga. Emily na zaune akan kujera. Ya duba ko ina a gaggauce ya nufi sama. Ba dan bai ganta ba, sai dan tunaninsa da idansa ba su zayyana masa matar da ya gani a zaune a falon a matsayin Emily ba. Sai da ya rabin stairs ɗin, idanuwansa suka da masa da kamannin jan gashin da ya gani a gurin macen da ya tara a falon. Sai ya tsaya cak ba tare da ya jiyo ba. Yana ƙoƙarin kamanta Emily da wannan matar da ya gani a yanzu. Ya jiyo ya kalli Emily da ko kaɗan bata kalli inda yake ba. Sun yi kamata gashi da hasken fata har ma da fuska. Amma wannan ta fi Aisha da yake nema kyau da tsari, so miliyan ma. To amma idan ba Aisha ba ce wace ce? Ya sauko yana kallon ta har ya ƙarasa inda take zaune, ya tsaya a gabanta zuciyarsa kamar za ta faɗo, tsabar kwarjinin da ta cika shi da shi. Sai a lokacin Emily ta miƙe tsaye ta kalle shi. Cikin tsananin mamaki da ƙoƙarin tantance Emily ce ko kuma mai kama da ita ya furta sunanta a zuciyarsa. Aisha, Emily? Bai sani ba ashe tsabar mamaki bai iya riƙe kanshi ba. Daga ƙasa ya fara kallonta, in ji Turawa suka ce from toe to head. Yana kaiwa saitin fuskarta ya ji sauka abu mai sanyi a tsadaddiyar fuskarsa. Tup! Ta watsa masa yawo a fuska. Ya rintse ido da ƙarfi, ya jimƙe hannunsa da mugun ƙarfi, numfashinsa na fita da ƙarfi. Babban wulaƙanci a gurin Balarabe shine a jefe shi da takalmi ko kuma ka tofa masa yawo. Sai dai yanzu bai isa ya nuna komai ba. A hankali ya buɗe idon. Ya sake kallon idanuwanta da bai taɓa ganin tsarinsu da kyansa ba sai yau. Tas ta wanke masa fuska da mari, sannan ta kauce daga gabansa ta nufi ƙofar fita falon. Kamin ta ƙarasa Ami ta shigo falon da saurinta jiki na rawa, na san arba da Emily da take ta nema tsawon lokaci. Ami ta nufo ta cike da rawar jiki, Emily kuma bata fasa dusar ƙofar ba, har sai da ita da Ami suka yi kicibis a falon. Ami ta kai hannu za ta taɓa ta, sai Emily ta matsa baya. ‘Yata Aisha, muna ta neman ki. Ina kika shiga? Ke ce haka? Ina Ibrahim? Aisha ta daɗe da mutuwa, Emily ta faɗa. Turhan ya juyo da sauri, dama zuciyarsa bata gama gamsuwa cewar wannan ɗan Aisha da yake nema ba ce, don ta canza gaba ɗaya. Aisha ta mutu ta ranar da kika yi son zuciya kika aura mugun ɗanki ita. Wannan Emily ce. Ina ‘yata? Ami ta kalli Turhan idanta na cika da hawaye, sannan ta kalli Emily ta ce Aisha ki yi haƙuri. Wallahi ba magana ku na zoji ba anan. Ina ‘yata take? Tana nan lafiya. Aisha don Allah ki saurare ni mai magana. Na san kina cikin baƙin ciki, amma yadda zuciyarki take raya miki ba haka bane. Where is my daughter? Ba ni da wata alaƙa da ku. Sannan ba na cikin baƙin ciki, baki ganni ba ne? Na wuce yadda kuke tunani. Ina ‘yata take? Tana gidana. Dan Allah Aisha ki saurare ni mai magana. Tsawon shekara 6 kenan muna neman ki. Ba ni da lafiya, amma sanadin ganin ki sai na ji na warke. Dama ciwon har da naki ne. Emily ta taɓe baki. A tsawon shekarun nan Ami kina tunanin zan sake yarda da shirin ki ne? Kin yi amfani da kyautatawar ki kin cutar da ni. Yanzu kuma kina tunanin amfani da ciwon ki zai saka na yarda da ke ne ki sake cutar da ni? Wallahi ban yi dan na cutar da ke ba.
Duk wani abu da Turhan ya miki, ban san zai miki ba. Ban san haka zai faru ba. Ki fahimce ni mana. Wannan duk ba halinki ba ne. Waye ya hure miki kunne haka? Amina magana tana kuka, dan gaba ɗaya Aisha ta canza mata. Tun daga shigarta har kalamanta da kamanninta, komai ya canza. Ni da na zauna da ƙazamin mutum kamar wancan, hajira zan yi wani ya hure min kunne? Kina cikin fushi ne kawai, shi yasa. Da za ki haƙuri ki bi ni gida, da za mu kai ƙarshen duk wannan. Har abada ni da gidanki, ba ni da wata alaƙa da ke. Turhan ya ƙaraso gurin yana jiran sana ɓaci saboda kalaman da take furta ga Ami. Aisha, da ni kike da matsala ba da Ami ba. Wannan bai ƙarasa ba ta ɗauke shi da mari. Ami ta rufe baki, Turhan kuma ya rintsa ido ya buɗe. Ya kalle ta, idonsa sun canza kala. Har yanzu haukaka na baka zaka iya kiran sunana? How dare you? How dare you zaka tsaya a gabana har ka ambaci sunana? A tunaninka har yanzu waccan yarinya ce da ka maida baiwa a bakar masarautar ku? Ka faɗa kowa kurma ce? Ka hana ta magana? Hadiman matarka suka dinga dukanta? Matar da aka sadaka a matsayin baiwa a wasu mutanen? Ai abin kunya ne a ji kana neman ta. Ko da yake mutane irin ka ba su da kunya. Aisha! Yana sake buɗe baki ta sake ɗauke shi da mari, sannan ta kalli Ami ta ce, "Ina ‘'yata take?" Tana nan lafiya, ki yi haƙuri ko dan ita ki saurare ni. Ba ki da wannan matsayin, Ami. Kin rusa wancan kallon da nake miki. Saboda kin naɗe baƙin maciji a farin ƙyalle kika danƙa min. Saboda na yadda da ke kuma ya tsare ni. Ban mutu ba, sai dai duk wani abu da ya alakance ki da zuri'arki ya mutu tun a wancan rana. Ba ki da wannan kimar a idona yanzu. Saboda haka ina ‘'yata take? Aisha! Turhan na buɗe baki zai furta sunanta, Emily ta sake juyawa ta ɗauke shi da wani mahaukacin mari har sai da ya nisa. Ah! Ya cije haƙoransa don ji yayi kamar yara ma, amma ya kasa. Aliyu yana bani mamaki. In dai har zai iya ɓoye min inda kike da kuma alaƙata da Fatima, to zai iya yin komai. Ya yi furucin da yaƙinin shirya mata komai aka yi aka hure mata kunne, don sanin da yawa Emily ba za ta iya tsaya ta faɗa masa magana haka ba, amma gashi har da mari. Kuma ya san ba kowa zai haka ba sai Aliyu, mutumin da ya ɗauka a matsayin aboki, ashe maƙiyinsa ne bai sani ba. Kana nema na saboda ka maida na masarautar ku na ci gaba da bauta matarka? Idan kana tunanin akwai wata alaƙa ta nesa ko ta kusa tsakaninka da Fatima, to hauka kake. Ta nufi ƙofa za ta fice, Ami ta riƙo jaket ɗin da Dr. Abi ya bata da ke hannunta tana roƙonta. Ina za ki je? Aisha, dan Allah ki saurare ni ko dan shekaruna. Emily ta tsaya kamar abin arziki sannan ta jiyo. Ɗanki ya kamata ki faɗa wannan. Shi ya kamata ya fi kowa sanin daraja da ƙimar ki, ya kyautata miki, ya riƙe amanarki. Shi bai yi ba sai ni da ban haɗa komai da ke ba. Ami ta girgiza kai. Wannan ba Aisha da na sani ba ce. Waccan Aisha da kika sani, ai ita kika aura mutumin da ya tsorata ta tun gabanin a ɗaura masa aure da ita. Mutumin da ya gargaɗe ta kar ta yadda ta aure shi. Ita kuma a ƙoƙarinta na mai da alheri da alheri ta danne komai ta aure shi. Waccan Aisha ita ce Aisha da ya tofa yawu a fuska a ranar da aka ɗaura aurensu. Ita ce ya kira ranar da aka aura mata shi a matsayin baƙar rana a gurinsa. Ita ce macen da ya maida baiwa a masarautarsu. Take bauta matarsa. Ita ce ya gabatar da ita a matsayin kurma a masarautarsu kuma ya tilasta mata amsa haka. Wannan kuma Emily ce, ta sha bamban da waccan. Ta fusge rigarta ta fice abinta. Ami ta kafe idanta akan ɗanta cikin wani irin yanayi na baƙin ciki da takaici. Ya matsa kusa da ita kamar zai mata bayani, amma ya kasa cewa komai sai motsa baki yake. Da gaske ne abin da ta faɗa? Ya yi shiru kamar ba zai amsa ba. Ami, duk abin da ya faru kuskure ne. Tas! Ami ma ta wanke shi da mari, hawaye na sako mata. Allah ya wadaranka, wace irin zuciya ce a ƙirjinka? Ba ni da martaba da zaka mutunta ni ashe? Ashe ƙarya biyayya kake min? Bayan ido na ka aikata abin da zai zubar min da ƙimata? Ka rusa duk wani mafarki da buri da nake da shi? Ban taɓa tambayar wace irin zamantakewa kuka yi ba, amma raina bai taɓa kamun irin wannan ƙazamar rayuwar ba. Kalli wuyanta ka gani, sarƙar cross ce a jiki. Ka kalli shigarta, ta tashi daga musulma ta koma kafirci. Allah ya biya ka, na gode. Gaba ɗaya jikin Turhan ya yi sanyi. Duk neman Emily da yake saboda Amine, ba dan yana jin bai kyauta mata ba, amma a yau ya ɗan ji wani iri. Zan gyara komai Ami, na miki alkawari, ko dan yadda ke tsakaninmu kuma in faranta miki. Ami bata ce masa komai ba, ta juya ta fice daga falon ta shiga mota da aka kawo ta. Direba ya juya da ita. Turhan na tsaye a entrance yana kallon mota suka fice.
Sannan ya juya ya kalli ƙofar falon, yana jin kamar ya yi bin kwana da gidan wuta. Dan a yanzu ba shi da babban maƙiyi kamar Aliyu. Ina za ta je? Wata zuciya ta tambaye shi. Sai ya sauka daga entrance ɗin, ya buɗe mota da sauri ya shiga. Ya yi riba sai fice yana ta kalle-kalle, zuciyarsa na raya masa wataƙila ta tafi ta samu Aliyu a wani gurin ne. Gashi bai san inda zai gan shi ba ko ita. Haka ya bi titi yana tafe yana kalle-kalle, har Napep idan ya gani leƙawa yake. Duk da yake dare ne, ba lalle ya ganta ba. Shi dai ya riƙe kamannin gashinta da hasken fatarta. Kamanninta na baya da na yanzu sun haɗe masa. Har yanzu gani yake kamar ba Aisha da yake nema ba ce ya gani. A hankali yake tuƙa mota yana bin gefen hanya da kallo, inda ya ga Napep sai ya miƙa kai ya leƙa. Idan ya ga mota ma sai kallo, yana son tantance mota da Aliyu ya zo da ita gidan, don bai riƙe kamannin mota da kyau ba. Ya yi tafiya mai nisa, har yana shirin juya ya koma gidan Ami, saboda wata zuciya na raya masa wataƙila Aliyu ya koma gidan Ami ko kuma ita Emilin. Sai ya hango mai kama da ita an sauke ta a Napep, ta shiga wani shago da aka ƙawata shi da haske, da sauri ya faka can gefe yana kallon shagon. Emily. Tana fita gidan ta samu Napep ta hau, ba tare da ta faɗa masa inda zai kai ta ba. Kawai ta faɗa masa sai ta tafiya ne. Tana zaune a Napep ɗin tana jin kamar ta yi kuka, amma ta danne zuciyarta da idanta daga zubar hawaye. Tana jin a yanzu jaruma ya kamata ta zama. Ta ina za ta sami ‘yarta shine abin da yake damunta a yanzu. Ta ɗaya gefen kuma tana jin tsanan Aliyu a ranta, domin shine sila faruwar komai. Me yasa ma ta yarda da shi tun farko? Gashi yanzu saboda abin da ya aikata har Turhan ya samu damar tsayuwa a gabanta da Amisi magana da ita. Aliyu yana bani mamaki. In dai har zai iya ɓoye min inda kike da kuma alaƙata da Fatima, to zai iya komai. Furucin Turhan na ɗazu ya faɗo mata a rai. Sai kuma ta tuna yadda yake ƙoƙarin fahimtar da ita ba shi ya shirya wannan ba. Zai iya kasancewa gaskiya, amma idan ba shi ba ne, me yasa har yanzu bai dawo gare ta da Fatima ba? Me yasa bai kira ta ba? Idan ba haka ba, me yasa ya zo da Fatima? Wani irin uzuri ne da ba zai faɗa mata ba? Ina zan kai ki, Hajiya? Mai Napep ɗin ya tambaya, ganin ana ta tafiya bata ce komai ba. Ka sauke ni gurin da zan samu mai POS, ba ni da cash. Da ya furucin tana gwada kiran lambar layin da yake hannun Fatima, sai ta ji layin a kashe. Ta gwada ɗaya layin na Aliyu da wayar da take hannunsa, nan ma ta ji wayar a kashe. Gaba ɗaya sai ta rasa me za ta yi. Ba ta gane gidan Ammi yanzu balle ta je ta ɗauko ‘yarta. Idan ma tana ganewa, ba ta son abin da zai maida ta gidan har abada. Wannan ya sa no matter how much she try, dole ne ta ɗora Aliyu laifi don shi ne sila faruwar komai. Mai Napep ɗin ya sauke ta a gurin wani ƙaton shagon POS, ta fita ta shiga ciki, ta yi musu transfer ta waya, suka ba ta cash, ta sallami mai Napep ɗin, sannan ta ci gaba da tafiya a ƙasa. Ba ta san inda za ta je ba, sannan ba ta san me za ta yi ba. Babu abin da take buƙata sai ‘yarta. Wata zuciyar na raya mata ta je police station ta faɗa masa an ɗauka mata ‘ya an kai ta wani gida. Sai dai kuma ko ta faɗa ba ta san yadda za ta kwatanta gidan ba. Guri ta samu da babu haske sosai ta zauna ta sake gwada layin Aliyu, nan ma shiru bai shiga ba. Daga baya kuma ya shiga, ya yi ta ringing ba a ɗaga ba. Duk abin da take Turhan na can gefe a mota yana ta kallanta bata sani ba. Idan ta matsa gaba sai ya ja motar ya biyo ta. Ta yi tafiya sosai a ƙafa, tana tafa tana sake-sake. Ta shafa kanta ta ɗaga kai sama, ta sauke. Ta sauke ajiyar zuciya, amma ta rasa samun mafita ko ɗaya. Daga ƙarshe wata zuciya ta raya mata ta koma gidan Aliyu, wataƙila zai dawo ko kuma ya dawo. Ko bai dawo ba ma, ko mun daren daɗewa, dole ya dawo. Shi ya kamata ya dawo mata da ‘yarta. Fitowa ta yi cikin haske, ta isa gaban titi da kyau, ta tari Napep ta hau, tana kwatanta masa inda zai kai ta. Dan ba sanin sunan unguwar ta yi ba. Mai Napep ɗin na tafa, Turhan na bayan su, har suka isa bakin gate ɗin gidan Aliyu. Yana ganin haka wani baƙin ciki ya sake rufe shi. Ba mamaki sun shirya da Aliyu ne ya ce ta dawo gidan, domin ya ga tana taɓa wayarta a ɗazu. Sai da ta shiga gidan sannan ya matsa, ya yi fakin gaban gate ɗin gidan, ya fita ya ƙwanƙwasa, mai gadi ya buɗe masa. Aliyu ya dawo? A'a, bai dawo ba tun da ya fita. Baƙo da ya zo da ita ce kawai ta dawo. Ok. Ya saka ƙafarsa ya shiga cikin gidan, sai kuma ya juyo ya tambayi mai gadin. Da Allah kwanan baƙo nan nawa a gidan nan? Gaskiya yau ta zo. Amma kamin yau ka taɓa ganin ta a gidan nan? A'a, wallahi ban taɓa ganin ta ba sai yau. Ok. Ya nufi cikin gidan. Sanin idan ya shigo da motarsa zai iya janyo hankalin Emily ta san ya dawo gidan, za ta iya ficewa ta sake barin gidan. Ya sa shi barin mota a waje. Ya tsaya a ƙofar falon cikin rashin nutsuwar tsayuwar. Idan kuma mai gadi ƙarya yake masa Aliyu yana ciki fa? Ya duba harabar gidan bai ga kamannin motar da Aliyu ya tafi da ita gidansu ba. Ya biyo sawunta ne kawai saboda kar ta ɓace masa.
Don tsawon lokacin da ya ɗauka yana neman ta, yanzu kuma ya same ta, to ba zai bari ta masa nisa ba saboda Ammi. Yana jin kamar ya buɗe ƙofar falon ya shiga, amma bai da kuzarin haka. Wayarsa ya ciro ya kira layin mahaifiyarsa, ya sauka daga gurin ya nufi gate. "Hello Ami, karfa Aliyu ya dawo ya lallaɓa ki ki bashi yarinyar nan. Ai ko hauka nake ba zan bashi ita ba. Kai dai ka yi ƙoƙari ka gyara laifinka. Kar ka damu da wannan, ka gyara kuskurenka." Ya kashe wayar. A gurin mai gadi ya karɓi ruwa, ya alaula. Suka bashi abin sallah ya sallah magariba da isha. Mai gadi da yaron gidan suna gefe suna ta shawarar me ya kamata su yi. Dan sun kira wayar Aliyu ta shiga tana ta ringe amma ba a ɗaga ba. Gashi ba su gane kan abin da yake faruwa ba. Turhan ya zauna a gurin har ƙarfe 11 na dare. Baya son ya tafi ya barta, kar ta fita bai san inda za ta je ba. Ko kuma kar ya tafi Aliyu ya dawo. Ko da yake ‘yarta na gurinsu, ya san abu ne mai wahala ta iya yin nisa. Tana da Fatima ya ja shi a wata duniyar tunani. Ya tashi ya fita wajen gate ɗin inda motarsa take, ya buɗe mota ya shiga ya zauna a ciki. Ya yi mata key, ya gyara parking ɗin da ya gitta motar ta gaban gate ɗin gidan, ta yadda babu wata mota da za ta iya fita ko ta shiga sai ya sani. Sannan ya kwantar da kujerar motarsa ya kwanta a ciki, yana tunanin abin da ya faru a ɗazun na taɓa jikin Fatima da ya. Gani yake kamar ba gaske ba, a ce yana da ‘ya. Ba dan bai yarda ba ‘yarsa ba ce, duk da DNA shine best way da za a tabbatar da haka. Amma duk wata alama ta bayyana da ke nuna Fatima jininsa ce. Yana mamakin yadda yake ta kwaɗayi da kewar yara, ashe akwai jininsa a doron ƙasa bai ma sani ba. Lallai Aliyu ba ƙaramin maƙiyinsa ba ne. Yana ɗaukarsa aboki, ashe yana nan yana masa zagon ƙasa. Dama duniya ta gaji haka, mutumin da ka aminta da shi, shine zai fara cin amanarka. Ya sake kiran Ami, don idanunsa sun soma ƙaiƙayin son sake ganin Fatima. Kuma a cikin zuciyarsa yana jin kamar za a iya Ami wayo a karɓi yarinya ba tare da ya sani ba. "Ami, ina Fatima take?" "Ga tana a cinyata tana bacci. Ta gaya min duk abin da mamanta ta faɗa mata, wai ba ta da uba, a haka aka haife ta. Kuka take, da kyar ta yi bacci, ita ma tana son ganin mahaifiyarta." Ya kashe wayar jiki a mace, sai kuma ya fita ya shiga cikin gidan, ya buɗe gate ɗin gidan da kansa a hankali, saboda kar ya yi wani motsin da Emily za ta san wani ya shigo. Mai gadi ya riƙe masa ɗaya gate ɗin, ya fita ya shigo da motarsa, ya yi fakin a gurin da babu haske sosai nesa da entrance ɗin gidan. Ya kwanta jikin kujerar mota. Tambayar farko da ya fara yi wa kansa, me yasa Emily za ta ce mata bata da uba? Kamin ya tana da ranar da alaƙa ta kulla a tsakaninsa da Emily by mistake. Ashe bai sani ba Allah ya nufin bashi ya ta hanyar ta ne. Ya busar da iska bakinsa, ya kwanta a jikin mota yana kallon gate ɗin gidan, yana tuna zaman da suka yi a masarautarsu. Abubuwan da suka faru a baya ke ta tariyowa, yana tuna inda ya kamata ya neme ta, kuma ya gwada hakan. Mutumin da ya karɓe ta a wajen mahaifinsa ya tabbatar masa cewar ta gudu. Ba zai iya matsa mahaifinsa lamba ba, domin ya masa ƙarya tun farko, amma zai iya tuna ransa ya ɓaci sosai, ya ji babu daɗi a lokacin da ya dawo ya samu mahaifinsa ya ba da ita matsayin kyauta a gurin matar abokinsa da ta nuna tana sha'awar a bata ita. Kuma ya nuna mahaifinsa rashin jin daɗin haka. Ya nuna masa baiwa ce daga ɓangaren mahaifiyarsa, tana da daraja fiye da sauran bayin da suke nan. Misalin ƙarfe 2 na dare ya fita daga motarsa, ya bar ƙofar a buɗe. Ya taka har gurin entrance ɗin ya leƙa windon. Baya iya hango komai da ke ciki saboda a rufe suke. Amma yana iya jiyo sautin kuka. A gurin ya tsaya kansa a ƙasa yana sauraron ta har sai da ta yi shiru, sannan ya jihadi ya ƙarasa gurin ƙofar falon. Ya murɗa a hankali ba tare da ya wani ƙwaƙƙwaran motsi ba, ya tura ya leƙa ciki. Sai ya hango ta zaune akan kujera tana bacci. Janyo ƙofa ya rufe ya dawo cikin motarsa ya zauna. A gurin ya kwana har asuba. Idan bacci ya ɗebe shi sai ya maza ya buɗe idonsa. Emily. A kan kujera ta kwana a zaune bayan ta gama zirga-zirgar Safa da Marwa a falon. Ta yi ta gwada layin Aliyu ba a ɗagawa, daga baya ma sai ta ji wayar a kashe. Ba ta san inda za ta je ba. No matter how much she try, sai ta kasa riƙe kanta. Misalin ƙarfe 2 na dare ta fashe da kuka. Kuka sosai har sautinsa na fita. Sai da ta yi kukan ta gaji sannan bacci ya gaba da ita. Ba ta farka ba sai 7 na safe. Shi ma ta ji sanyi ya so mai mata yawa ne. Sai ta warware rigar Dr. Abi ta saka a jikinta ta rufe zip ɗin. Ta sa hannayenta a cikin aljihun, amma sai ta ji wani abu a ciki. Ta lalaba ta ciro, sai ta yi arba da katinsa mai ɗauke da email address ɗinsa da number wayarsa. Tana riƙe da katin tana kallo tana shafa kira ya shigo wayarta. Ta yi saurin ɗauka, sai dai ganin number Bito ne ya katse mata hanzari. Ba ta gama tunanin abin da za ta tsara masa ba, ta samu kanta da amsa kira.
Dan shi ne kaɗai mutumin da baya betraying ɗinta. Anya kuwa Emily, anya wannan karin kiran Vito na alkhairi ne? Anya lokaci bai yi ba da abubuwa za su cakuɗe miki fiye da baya? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.